والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Iz qalat imra'atu Imran, tunawa mutane lokacin da matar Imrana ta ce rabbi ya Ubangiji inni nazartu laka ma fi batni muharrara, lalle ni na yi maka bakancan abin da ke ciki na ya zanto muharraran, yantacce dan hidima wa ɗakinka, yantacce da zan yanta shi ba na bukatan ya yi mun kowane irin aiki, na yanta shi na barranta shi dan ya zanto khalisan li baitul maqdis, yayi ta hidimar masallaci. Haka ta yi bakance lokacin da take da ciki, inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni, karɓi wannan bakance nawa ya Allah, innaka anta samiul alim, lalle kai ne as-sami' mai ji, sannan kuma al-alim wanda yake masani, jin da babu abin da yake boyuwa a gare shi, wanda yake la takhtalifu alaihi al-alsun, yare baya rikitar da shi ya kasa gane wani yaren, sarkafewar muryoyin mutane, wane ya ce wannan ya ce lokaci guda baya hana Allah ya fahimci kowane ɗaya a karan kansa mai ya ce lokacin da ya ce din, shine as-sami. Sannan al-alim masanin da babu abin da ke fakuwa a gare shi, da can bai jahilta ba, sannan mantuwa kuma ba ta riskar ilimin sa subhanahu wa ta'ala. Sabanin ilimin mu da ba mu sani ba, sannan bayan mun sani ma iya mantawa, amma Allah bai jahilci abin ba, sannan mantuwa kuma ba za ta zo masa ba, shine al-alim kenan, innaka antas samiul alim. Wato kaga tana tawassuli da waɗannan sunaye na Allah, shine as-sami da al-alim, wajen biyan bukatarta. Kasancewar ka mai ji yana daga cikin abin da ji ɗin ke haifarwa, ansa wanda ka ji ɗin ansa masa mai roƙe ka. Kasancewar ka masani yana daga cikin abin da ilimin ke gadar maka tausayawa wanda ya roƙe ka halin da yake ciki da bukatarsa don ka biya masa. Wato kamar tana yin tawassuli ne da waɗannan sunaye guda biyu, as-sami'u da al-alim, dan biyan buƙatar da ta roƙi Allah na cewa fataqabbal minni, ka karɓa daga gare ni ya Ubangiji, innaka anta samiul alim. Allah ce falamma wada'atha, yayin da ta haife yar da ke cikin ta, qalat sai ta ce rabbi ya Ubangiji inni wada'tuha unsa, to gashi kuma na haife ta ta zama ya mace, tsammanin ta ɗa namiji ne. Sannan a wancan lokaci ya gudana waɗanda ke wa masallaci hidima ‘ya'ya maza ba ‘ya'ya mata ba, da haka zaton da take namiji za ta samu. Sai take ba da uzuri, ya Ubangiji a sani na ni na ɗauka namiji zan haifa, zato nake kyakkyawan zato na namiji zan haifa, gashi kuma yanzu na haifi ‘ya mace. Bai gudana cikin al'adunmu ko yadda aka saba cewa ‘ya mace tana zuwa ta tare a masallaci ta hidimar masallaci ba. Sai Allah ce wallahu a'lamu bima wada'at, Allah ne mafi sanin abin da ta haifa. Abin nufi yayin da ta ce rabbi inni wada'tuha unsa, ba wai tana sanar da Allah abin da bai sani ba ne, tana gabatar da uzurinta ne a wurin Ubangiji cewa hidimar ɗa namiji ba daidai take da ta ƴa mace ba. Sai Ubangiji yake karɓar uzurinta da cewa ya Allah fi ta sanin abin da ta haifa tun ma kafin ta haifa din. Walaysa zakaru kal unsa, ɗa namiji ba daidai yake da ƴa mace ba. Wa inni sammaituha Maryam, ni na ambace ta da suna Maryam. Lafazin Maryam a yaran su aka ce ana nufin abida, mai ibada kenan. Wa inni u'izuha bika, lalle ni ina neman ka zame mata kariya, mai tsaro, mai kiyaye ta daga dukkan wani abin ki, daga dukkan wani sharri. Wa zurriyatiha, wa zurriyataha, ka tsare zurriyarta min ash-shaytanir rajim, daga shaytan wanda yake ar-rajim, wato korarre daga rahamar Ubangiji, al-matrur min rahmatillahi ta'ala kenan, wanda aka kore shi daga jin kan Ubangiji, ba shi ba rahama, ka tsare ta ka kare ta. To a nan gurin malamai sukan tattauna kan gaɓoɓi daban-daban. Gaba ta farko mu ɗauki wallahu a'lam bima wada'at, wadda ana ƙirga ta a matsayin jumla ce i'tiradiyya, domin asalin zancen falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wa laysa dhakaru kal unsa, sai zanto jumlar wallahu a'lamu bima wada'at jumla ce i'tiradiyya. Sannan akwai qira'a biyu akan ta. Qira'a ta farko wallahu a'lamu bima wada'at, qira'a ta biyu wallahu a'lamu bima wada'tu, ko da yake Allah ne mafi sanin me na haifa. Da haka yanzu da nake cewa na haifi ya mace ba sanar da shi nake ba dan bai sani ba, a'a ya fi ni sanin me na haifa, uzuri nake gabatarwa.
Kaga sai zanto wallahu a'lam bima wada'atu yana cikin zancen ta kenan. Amma wallahu a'lam bima wada'at jumla ta itiradiyya, zance ne na Allah madaukakin sarki. Sai aka ci gaba, wa laysa zakaru kal unsa, duk wannan yana cikin zancen ta. Laysa zakaru kal unsa. Me yasa tace laysa zakaru kal unsa, bata ce ba laysa al unsa kal zakar? Idan an za a hada abu guda biyu, ɗaya yana da girman daraja, ɗayan yana da daraja ta ƙasa, sai ake son a korewa na ƙasan babbar daraja, wanne za a fara gabatarwa cikin zance? Sai a fara gabatar da ƙaramin, sannan a ambaci me dan ba da hanzari. Da sai a ce laisal unsa kazzakar, ai ya mace ba kamar namiji take ba wajen ƙarfi, wajen ƙwazo, wajen himma, wajen kuzari da ƙasar, ba daidai suke ba. Ina fata an fahimta. Amma sai aka ce wa laysa zakaru kal unsa, namiji ba kamar mace yake ba, ma'ana kamar daidai da faɗin Allah ta'ala, afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Ai da sai a ce afaman la yakhluqu kaman yakhluqu, yanzu wanda baya halitta yayi daidai da mai yin halitta. Ina fata an fahimta. Amma sai aka ce afaman yakhluqu kaman la yakhluq, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la, ai da sai a ce qul hal yastawi alladhina la ya'lamuna wal ladhina ya'lamun. To wannan balaga ce ta larabcin alqur'ani. A jirkin ta ma abu ba kai ba yadda ka saba ba, yana kaiwa makura wajen kore kamanceceniya tsakanin na farkon da na biyun, cewa lallai ba daidai wa daidai suke da juna ba. Amma dan kar ɗaya ɓangaren ya ji cewa an yi masa na kasan da ya tashi a tutar babu, ya tashi a zero, to sai aka fara gabatar da shi wajen zance. Ina fata an fahimta. Gashi da rauni kuma aka kai shi ƙarshe wajen magana, ai sai ji ya zama kurar baya kenan. Amma gashi da rauni sai aka fara ambatan shi, sai aka ambaci mai ƙarfin. Idan ma shi mai ƙarfi ya ce kaza, ce ai to ni aka fara ambato dai kafin kai. Walaysa zakaru. Ina fata an fahimta. Wa inni sammaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Wato sammaituha Maryam, na ambace ta da suna Maryam. Wannan ya nuna ta rada sunan ranar da ta haife ta kenan, a daidai lokacin da ta haife ta. Tana haihuwar ta, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam. Duk a lokaci guda ne ai. Tana haihuwar ta rada masa suna. A kenan ya halatta daga ranar da aka haihu a rada suna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haifa masa Ibrahim, ya sa masa suna Ibrahim a ranar da aka haife shi, kamar da hadisin Muslim ya nuna. Anas dan Malik ya ce Abu Talha an haifa masa jariri, ana haihuwarsa na ɗauke shi na kai shi wajen manzon Allah, ya sa masa albarka kuma ya sa masa suna Abdullahi. Ba bata lokaci ba a rannan a wurin. Kaga wancan kuma hadisi ne cikin Bukhari da Muslim, wancan kuma cikin Muslim. Kaga da hadisai ne makuda wajen siha. Dan haka dai ya halatta rada sunan yaro ranan da aka haife shi a lokacin da aka haife shi. Sannan ya halatta rada sunan yaro bayan kwana uku. Sannan ya halatta rada sunan yaro a rana ta bakwai. Hadisan da suke nuna rana ta bakwai, hadisin Abu Dawud da manzo Allah ya ce kullu gulamin murtahinun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaqu wa yusamma. Kowane jariri akwai dabba da za a yanka masa, za a yanka masa ita rana ta bakwai, sannan kuma a yi masa aski, sannan kuma a sa masa suna. A nan gurin a wannan hadisin sai aka fahimci sa suna a rana ta bakwai. Hadisi ne sahihi, yana cikin Abu Dawud, cikin Musnad na Abu, cikin wato sunan na Abi Dawud. Da haka dai ya halatta ranar da aka haifa, ya halatta a rana ta uku kamar yadda waɗansu malamai suka ce, ya halatta a rana ta bakwai. Ranar da aka haifa sunnar Manzon Allah a aikace ya aikata haka. A rana ta bakwai ya faɗa a baki ba a aikace ba sallallahu alaihi wasallam. A rana ta uku na bincika na rasa inda hadisai inda malamai suka samu kuma a rana ta uku a wani hadisi ne kuma wallahu alam, kila suna da wani hadisin ba mu gan shi ba, amma dai a iyakacin bincike na ban ga hadisin rana ta uku ba, amma suna faɗa. Ina fata an fahimta. Ta ce wa inni sammaituha Maryam. Sannan wannan na nuna shi ya halatta mace ta raɗa suna, ba sai namiji ba. Ya halatta mace ta raɗa suna, ta ce tana haihuwa a gadon asibiti, matuƙar tana cikin yanayin da za ta iya magana, ta san me take yi, ta iya sa suna, musamman idan uba ya wakilta ta. Sai dai haƙƙin sa suna a hannun uba yake. Mace ba za ta yi kankan ba ta sa sai in ta nemi izini daga wajen mijinta. Babu laifin su tattauna da juna, ni ina son idan na haifi ɗa namiji kaza, in na haifi mace kaza, ya ce a'a ke dai ki canja da kaza mana, ko kuma kaza, ko kuma su yi yarjejeniya. To in Da namiji ne ki sa, in ya mace ce in sa. Amma kawo sunan da kike so ki sa in ji, in sun dace da sunna, in sun dace da daidai, in babu shirme a ciki, in da sauransu. Da a tabbatar da suna wanda yake mai kyau ne, ba suna wanda yake mara kyau ba. Babu laifin tattauna da juna akan wannan. In miji ya wakilta mace ce ki sa suna ko bana nan, na yi tafiya, na tafi aikin hajji, na tafi umara, kila kuma har zaki haihu kafin ni in dawo, zaki isa suna. Shikenan ya halatta ta sa, ga na Maryamu ta sa, inni sammaituha Maryam. Sannan wa inni u'izuha bika, ina nema mata tsari daga wajenka, wa zurriyataha, ina nema wa zurriyata tsari daga wajenka, mina shaitanir rajim. Wato kenan za ta yi mata addu'a da kanta, ba sai liman ya zo ya yi huɗuba ba, ba sai malami ya zo ya yi huɗuba ba, da kanta ya halatta ta yi mata addu'a. Ina fata an fahimta. Hadisai da suke nuna huɗuba, akwai hadisin da ke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce dukkan jaririn da aka haifa aka yi masa kiran sallah a kunnen dama, iqama a kunnen hagu, shaidan ba zai shafe shi ba. Wannan hadisi ne maudu'i na ƙarya, kwata-kwata bai tafi daga bakin manzon Allah ba. A cikin sanadinsa akwai tatattun maƙaryata irin su Marwan bin Salim ko Salim ibn Marwan, tatattun maƙaryata suka rawaito hadisin, wanda ba a karɓar hadisin su kwata-kwata. Sai hadisin da aka ce manzon Allah ya yi iqama a kunnen ɗaya daga cikin ƴaƴansa, a kunnen ƴaƴansa ɗin Al-Hasan wal Hussein lokacin da Fatima ta haife su. Shi ma hadisi ne a sanadinsa akwai Asim ibn Ubaidullah wanda ke da'ifi ne, da'ifi ne, ba a karɓan hadisinsa. Ina fata an fahimta. Dukkanin su hadisai ne da'ifai, hadisin kiran sallah da hadisin iqama duk da'ifai ne. In ma wani ya taɓa jin na yi fatawa da hadisin kiran sallah a dama, to yanzu ina neman gafara, ban gane hadisin da'ifi ba ne, yanzu ko na gane. Ina fata an fahimta. Dukkan su hadisai ne da'ifai. Amma abin da yake tabbatacce shine yayin da aka haifi yaro aka zo da shi, sai ka tauna dabino a bakinka, sai ka sanya wannan ruwan dabinon ya zanto shine farkon abin da zai fara hadiya. Wannan hadisi ya nuna haka cikin Bukhari ko cikin Muslim. Idan ka yi masa haka kuma shikenan sai ka ambaci sunansa, sunan ka wane. Sannan kuma ya halatta ka daga hannu ka yi masa addu'a ta albarka, ya Allah ka sa masa albarka, ya Allah ka yi masa kaza. Ko baka daga hannu ba ka riƙe jaririn, ya Allah ka albarkace shi, ya Allah ka kare shi daga shaitan, ya Allah ka yi masa kaza, shikenan. Amma ka rada masa a kunne da sunan huɗu ba, kiran sallah a nan, iqama a nan gurin, hadisi ne da'ifai marasa asali. To ita kuma wannan addu'ar a ranar da aka haihu din ake, ba a kai ta rana ta bakwai. Ko da za ka yi jinkirin kai ba za ka ambaci sunansa ba sai rana ta bakwai, addu'a dai a ranar da aka haifa, a lokacin da aka haifa, da dabino da za a tauna masa a baki, da addu'a da za a yi a lokacin da aka haife shi, duk ake yin wannan. Wannan kuma mace na iya yi, namiji na iya yi, uwa na iya yi, uba na iya yi, wani wakilin uba na iya yi. Ina fata an fahimta. A rana ta bakwai me za a yi? Idan ka ce rana ta bakwai za ka sa suna, to ba tare mutane za ka yi ba a zo a taro wajen sa suna. Wannan baya cikin sunna, al'adu ne kawai namu. Uwar za ka faɗawa sunan da ya na zaɓa masa shine wane, kin ji? Eh, to shikenan, duk wanda kuka haɗu da shi sunan ɗana wane, duk wanda kuka haɗu da shi sunan ɗana wane. Duk wanda ma bai ji ba Allah ba shi haƙuri, idan yaron ya fito rana zai tafiya ya tambaye shi me sunan ka, ya ce wane, ba shikenan ba. Don me amfanin ka tara mutane wai don su sani? Dan Allah ku faɗa min wa aka taɓa gayyata raɗa suna, ya dawo, bayan ya dawo da awa 5 aka tambaye shi sunan jaririn ya riƙe? Babu. Al'ada ce kawai, kai dai ka je takarruban a tsammaninka. Duk wanda yake zuwa raɗin suna, daga lokacin da aka yi fatiha, aka raba goro, aka raba dabino, aka raba duk abin da za a raba, aka tafi, wallahi da awa 2 da awa 3 ne ya manta ma mai je. A ce ya dai mun je suna gidan wani, ya sunan jaririn? Wallahi wani ma ya manta saboda rikicin duniya, mace ce, namiji ne, tagwaye ne, ɗaya ne, bai sani ba, ya manta. Ashe kai uba kai ne mafi cancantar ka san ɗan, da nan uwa, sannan yayye da kanne, sannan makwabta, wanda duk bai san shi ba banda ku zai san shi idan halin sanin shi yayi. Lokacin da yaron ya fara yawo, ya shiga duniya ta gan shi, ya shiga makaranta, za a tambaye shi kai ne zanwa. Duk inda ya je, ya shiga aiki, yayi menene, za a san shi. Ba rana wai shela ranar raɗa suna ba ita ke sa a san shi ba. Ina fatan wannan ya fito fili sosai sosai. Don haka yana da kyau mu tsaya kan sunna gurgurdan yadda sunnar manzo Allah ta koyar da mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wato kyakkyawan abin koyi na cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma aski a rana ta bakwai. Aski a rana ta bakwai za a aske kansa, sawa'un mace ce ko namiji ne, za a aske kansa, ba bambanci tsakanin ɗa namiji da ya mace, sunna ne a aske kansa. Idan an aske sai a auna gashin kansa.
Da kuɗin da suka kai nauyin gashin kansa. A da can ana aunawa da dinari ko azurfa. To ayan sai a auna da abin da yake na kuɗi namu na yanzu. Wannan kuma gurgudan halin mutum, gurgudan yalwarsa. Wanda yake da kuɗi da yawa, idan ya ga dama ma ya sa naira 500 biyar mana ya auna nauyin sumar da naira 500 sau nawa za ta kai nauyin sumar ya bayar sadaka. Duka dai akwai jaririn da zai wuce naira 5,000 ne kansa? Ban tsammani. Wanda kuma yake kasa da haka ya sa 200, wanda yake kasa da haka ya sa naira 100 100 ko naira 50 50 ko 20 20, har a dawo wanda yake ko ta yaumin. A idan ya sa kwandala, ai shi ma ya san ya san rai gaskiya. Kwandala guda ɗaya kan jariri ne ke da ai tana da yawa. In baka aske ba ka saba sunna kenan. Dan aski sunna ne kai aski a rana ta bakwai. Jama'a, ina fata mun fahimta ka. Abinda jariri yake buƙata, abu na farko ka sa masa suna. Sa suna mun ce ko ranar farko ko rana ta uku ko rana ta bakwai. Daga nan gurin abu na biyu, kai masa addu'a kai da kanka ko ke da kanki. Kin ga daina na Maryamu ta yawa yarta addu'a ita da kanta, ta ce wa inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ko ke da kanki ko uba da kansa ya addu'a a rannan. Addu'a ba a dunkule an ce ga irin karatun da za ka yi ba. Kai ka fi kowa sanin me kake so ɗanka ya zama. Idan ka ce Allah sa masa albarka duniya da lahira, ai ka masa bakan damiyar addu'a, ka ɗebo komai. Albarkar duniya duk ta shiga ciki, ta lahira duk ta shiga ciki. Ya Allah ka shiryar da shi, ya Allah ka tashe shi tashi na gari. Duk wannan kalmomi ne gamammu da suke da ma'ana mai faɗi. Da larabci ka faɗa, da yarenka ka faɗa, duk ya halatta. Illa iyaka wanda ke jin harshen larabci an fi son yayi addu'a da harshen larabci. Wanda baya ji da larabci sai yayi da yarensa, yayi da kanuri, yayi da fulatanci, yayi da yarbanci, yayi da inyamuranci, da koma mai zai yi, ya halatta. Ba wanda zai kasa cewa ya Allah sa masa albarka, ya Allah kare shi, ya Allah tsare shi, ya Allah shiryar da shi. Ba wanda zai ce ya kasa faɗin waɗannan kalmomin. Ba wanda za ta ce ita wannan kalmomin sun mata nauyi sai ta nemo wani malami bata san me ya faɗa ba. Ina fata an fahimta. Wai su malaman sai sun fi son sai abin a ɓoye, ba ka sanin me suke cewa. Suna ta wani kai baka san me aka ce ba. To me zai faɗa wanda kai ba shine, kai baka san buƙatar ka ba sai shine zai faɗa. Idan har baka san buƙatar ka ba sai da ya zo, to baka cancanta ma ka haihu kenan. In dai baka san buƙatar ka ba game da ɗanka har sai da malamin ya zo sannan zai faɗi buƙatar. In ko ka san buƙatar, yanzu matsalar ka ya za a yi Allah ya ji, to Allah na jin dukkan yare. Ba yau malamai ne kaɗai suke da wani yare da suke gane tsakaninsu da Allah, su kaɗai ba yake jin su. Su kuma sauran gama garin mutane, ya ayyuhan nasu, Allah baya jin yaren su. Sai sun bi ta kan malaman, sai malaman su faɗawa Allah, sai kuma Allah ya ansa, sai kuma malaman su faɗawa su mutanen. Haba, ya za a bi irin wannan doguwar hanya haka mai tsawo? Doguwar hanya ce mai tsawo. Kai tsaye ka roƙe shi, ujibu da'awata da'i idza da'an, ba sai ka bauta doguwar hanya ba. Sannan kuma idan ka ce a'a, to ai kila a cikin da suke wannan muzu muzu da baki akwai abin da suke faɗa wanda ba mu sani ba. Habba, kana ina da hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, lokacin da Mu'adh bin Jabal ya doguwar sallah, wani daga cikin mamu ya ga tsawon karatu ya wahalce shi, ya fita ya je ya sallarsa shi kadai. Aka kai shi kara wajen manzo Allah, manzo Allah ya kira shi ce kai me ka karanta cikin sallarka da kawai kai kadai? Yace Fatiha na karanta, sai na roki Allah aljanna, na nemi tsare ni daga wuta. Amma kai da Mu'azu idan kuna sallah nakan ji kuna wani gugun gugun da baki, ban san me kuke cewa ba. Manzo Allah ce wallahi mu ma annan din muke, aljanna muke roka, muna neman tsari daga wuta. Idan malamin albarka zai roka baka ji me ce ba, baka je shi yasa ka kirawo shi, to kai faɗi mana, kai ma ba albarka ka roka ba. Ina fatan an fahimci wannan sosai sosai. Na ga abubuwa ne masu sauƙi in za mu ɗauke su da sauƙi. Shi naman idan an yanka dabba mustahabi ne a kasa shi gida uku: kashi ɗaya a yi amfanin gida, kashi ɗaya a raba sadaka, kashi ɗaya kyauta. Bambanci tsakanin sadaka da kyauta: ita sadaka musulmi za a ba, kyauta ko ana iya ba musulmi da wanda ba musulmi ba. Makwabcinka kirista ne, ba Yahuda ne, mai wani addini daban, ka iya bashi. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan yanka dabbar, wato mahimmancinsa shine a yanka dabbar jinin ya kwarara da niyyar kusancin Ubangiji, ba dan Allah zai amfana da jinin ko naman ba. Sannan wajen naman kuma akwai nau'i na ihsani ga mutane, ga duk wanda ka ba kayi ihsani a gare shi. To shine abin da ke cikin albarka ta haihuwa ga mutumin da ya samu haihuwa. Addu'a kuma daga wannan rana ta haihuwa har ya zuwa ko da wani lokaci, duk wanda ya wa ɗansa addu'a ta gari Allah na karɓa. In uwa ta yi wa ɗanta addu'a na gari Allah na karɓa. In uban ya Allah na karɓa. Yana daga cikin addu'o'i ma da ake karɓa wanda manzo Allah ce du'a ne wanda yake mustajab. Mahaifi yawa ɗansa, uwa ta yi wa ɗanta, duk wanda ya wa ɗansa addu'a Allah na karɓa, kyakkyawar addu'a.
Abin da ke nuna maka an karɓa addu'a na Maryamu, abin da zai zo gaba, sai Allah ce fataqabbalaha.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ubangiji ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, sai Ubangiji ya karɓe ta, ita yar da aka haifa din, kyakkyawar karɓa. Asalin fataqabbalaha rabbuha da sai a ce bi taqabbulin hasanin, amma sai aka ce bi qabulin hasanin, domin taqabbul neman a karɓa, qabul din karɓa gaba ɗaya. Taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin, ma'ana ta nemi a karɓa kuma yana ba da labarin ya karɓa kai tsaye. Akwai yunkurin neman a karɓe ta dan cikin addu'ar ta cewa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha, dama can kuma tace fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Wannan ta nemi a karɓa kenan, sai Allah yake ba da labarin ta nemi a karɓa kuma ya karɓa din. Bi qabulin hasanin, ya karɓe ta kyakkyawar karɓa. Wa ambataha nabatan hasanan, Allah ya tarbiyyance ta kyakkyawar tarbiyya. Sai ya ba da labarin tashinta bisa ga ɗabi'u da halaye na gari da fitowar tsiro wanda ruwa ke sauka a kansa yana girma cikin yabanya da ban sha'awa har ya kai makular inda yake buƙatar ya kai. Shine ambataha nabatan hasanan. Wa kaffalaha Zakariya, wato ya dankare nanta a hannun Zakariya, shine Annabi Zakariya alaihi salam, wato mahaifin Annabi Yahya. Ya kasance shi yana cikin almajiran Imran. Da haka lokacin da ita matar Imran din ta samu ciki, sai Imran ya rasu kafin ta kai ga haihuwa. Da haka uwar ta haifi yar ba uba, uban ya riga ya mutu kenan. Yanzu akwai bukatan wane ne zai karɓi renanta cikin mazaje, dan mace tana bukatan ta samu namijin da ke da wilaya a kanta, yake da iko a kanta, shine shugabanta. Uba ne, miji ne, wanta ne, kaninta ne, wani lokacin hatta ɗanta na cikinta. Dan ita kullum mace a ƙarƙashin wani take, dan saboda mai rauni ce, tana buƙatar kariya, tana buƙatar gata. Shi yasa addinin musulunci ya kewaye ta da gata tun daga farkon rayuwarta har ƙarshen rayuwarta, cikin gata take, tana ƙarƙashin kulawar ɗa namiji. Ina fata an fahimta. Shine wa kaffalaha Zakariya. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab, lokacin da duk Annabi Zakariya ya shiga wurin ibadarta, shine al-mihrab. Lafazin al-mihrab ana amfani da shi ga dukkan wani ɗaki da yake kan tudu, kamar tudun dutse ko kuma bene, ɗakin da ke kan bene, to shi ma ana kiransa mihrab. Sannan dukkan wani ɗaki killatacce inda babu kowa, yake nesa da inda sauran mutane suke, ana kiran shi da suna mihrab. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab, lokacin da duk Annabi Zakariya alaihi salam ya shiga kewayayyen ɗakin da take tana ibada, wajada indaha rizqa, sai ya samu arziki a wurinta. To me ake nufi da arziki a cikin nan gurin? Ko shakka babu lafazin arrizq a cikin harshen Larabci yana da faɗi. Yawanci mu idan mun yi fassarar Hausa mun ce arziki, sai wani ya ɗauka kuɗi, ababen kidayawa, ɗaya, biyu, uku, arziki kenan. In mutum baya da kuɗi baya da arziki. A yaren Alkur'ani kuma ruwan sama arziki ne, tsiro da ke fitowa daga ƙasa arziki ne, kayan abinci arziki ne, kayan marmari ma arziki ne, daidai da ciyawar dabbobi dukkansu arziki ne. Allah ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid, sai ce me? Rizqan lil ibad. Ruwan da aka saukar daga sama, ma'an mubarakan, mai albarka, yana daga cikin albarkarsa ku sha, dabbobin ku su sha, ya jika muku ƙasa, tsiro ya fito, abinci da kayan marmari da ciyawar dabbobi. Sannan kuma ƙasa ta tsotse wani rara na ruwan ya shiga cikinta. Idan kun tashi za ku yi bohol ko rijiya, sannan ku tono shi kuma ya fito, dan ruwan rijiya asalinsa daga sama yake. Sannan kuma wani lokacin waɗansu kwazazzabo da manyan ramuka da dam da ake yi kuma su tare ruwan don ku yi amfani da shi idan damana ta wuce. Kaga duk wannan ya zama mubarakan kenan. Wa ambatna bihi jannatin, wato muka fitar da jannat, gonaki daban-daban, wa habbal hasid, da dukkan wata ƙwaya a bar girbewa, kamar shinkafa, kamar alkama da sauransu.
Wan nakhla basiqatin, ga kuma wato itacen dabino masu tsawo da za su ba da ƴaƴan dabino din. Laha tal'un nadid, suna da gunda wanda yake nadidun wani kan wani, wato dodo na dabino din wanda za ga wani kan wani. Kaga jimki guda yana da ƴaƴa 40 ko 30 ko wani abu makamancin haka. Sai Allah ya rizqan lil ibad, wannan dukkan su arziki ne gawa bayi. Wa waje da inda ha rizqa, ya samu kuɗi a wurinta kenan, ya samu arziki. Shi yasa waɗansu malaman suka fassara shi da cewa shine fakihata sayfi fi shita wa fakihata shita fi sayf. Lokacin rani sai rinka samun ka ƴaƴan itacen da ba a samun su sai lokacin sanyi, lokacin sanyi sai rinka samun ƴaƴan itacen da ba a samun su sai lokacin zafi ne. Shine waje da inda ha rizqa. Ko kuma alal akalli ya samu abinci da kayan marmari a wajenta, ko ba shi ya kai ba, kuma ya san ba wanda ya kai mata. Kaga wannan karama ce. Qala ya Maryamu, sai ce ya kena na Maryamu, anna laki hadha, wannan kuma daga ina kika samu? Qalat, sai ta ce huwa min indillah, wannan arziki ne daga Allah. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, lalle Ubangiji yana arzuta wanda ya so bighairi hisabin, ba tare da lissafi ko kidaya ba. Allah madaukakin sarki na arzuta wanda ya so da irin abin da ya so. To kaga a nan gurin ko shakka babu addu'ar mahaifiyarta ɗin nan ita ce ta biyo ta nan gurin. Don ta ce inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Gashi yadda Allah madaukakin sarki ya tsare ta din daga shaytan, sannan kuma ma ya ba ta dangin waɗansu al'amurra. Gashi duk lokacin da Annabi Zakariya ya je wurin ta sai samu abin da ya samu, waje da inda harizqa. Kuma hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min mauludin yuladu, a'a ba alal fitra ba, ma min mauludin yuladu illa wash-shaytanu yamassuhu fayastahillu sarikhan min massi shaytani iyahu. Babu wani jariri da za a haifa a duniya face sai shaytan ya zo ya yakushe shi ko ya muntsune shi ko ya dungure shi hina yulad, lokacin da za a haife shi, fayastahillu sarikan, sai ka ji ya tsala ihu. Jariri dan haife shi baya kuka, wannan kukan shaytan da ya dungure shi ko ya muntsune shi. A san shaytan baya da kirki, kuma jariri dan kankane me ya nashi da shi? Fa yastahillu sarikhan, sai yaro ya fashe da kuka min masu shaytani iyahu, saboda shaytan da ya shafe shi. Sai manzo Allah ya ce illa Maryama wa ibnaha, sai Maryam da ɗanta Annabi Isa alaihi salam, su kaɗai ne shaytan bai taɓa ba. Abu Hurairah da ya kawo wannan hadisi sai ce ikra'u in shi'tum wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Ka duba albarka ta addu'ar mahaifa idan sun yi wa 'ya'yansu addu'a ta gari. Duk yadda rai ya ɓaci, kar kai wa ɗanka mummunar addu'a, kai masa addu'a ta gari, Allah shiryar da shi, Allah kimtsa shi. Amma ka ce kai wannan Allah wadaransa, Allah ya masa kaza, wannan mummunar addu'a ce, bai dace da ladabi na addinin musulunci ba. Yayi ba daidai ba sai ka roƙa masa yin daidai, yayi abu ba na shirya ba sai ka roƙa masa shirya, saboda addu'ar karɓaɓɓiya ce. Don haka Annabi Zakariya alaihi salam lokacin da ya ga haka, ya ga duk lokacin da ya shiga wurinta sai ya samu irin wannan arziki a wajenta, to shi ma sai ya kwaɗaitu, wato ya fuskanci Ubangiji yana roƙonsa. Allah ce mai
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب، وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا، مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Hunalika, Ko ka ce a wannan wuri, ko ka ce a wannan lokaci, wato zarf ne. Waɗansu suka ce lil zaman, waɗansu suka ce lil makan, waɗansu suka ce yufidul isnain, yana fa'idantar da zarfin zaman ko zarfin makan. Hunalika a wannan lokaci, ko kuma hunalika a wannan wurin. Ko shakka babu zai fi kama da a wannan lokacin, lokacin da ya shiga kenan ya samu arziki a wurinta. A wannan lokacin da a Zakariya rabba, sai annabi Zakariya alaihi salam ya roki ubangijinsa. Qala, ya ce rabbi, ya Ubangiji, habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ka bani zurriya ta gari, innaka sami'ud du'a, lalle kai mai ji ne. Shi lafazin zurriya a nan ya maimaitu, zurriyatan ba'daha min ba'd, farkon inda muka karanta kenan, inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Nan gulme ce habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Me lafazin zurriya ke nufi? Lafazin zurriya a galibin ma'anarsa ta larabci jikokin waɗanda suka hau jirgin ruwan nan ne tare da wa annabi Nuhu alaihi salam. Dan a wannan lokaci ruwan ya shafe ko ina, ya hallakar da kowa a duniya in ba wanda yake cikin jirgin ruwan ba. Shi yasa ne yanzu da muka yi ragowa sai Allah ya ce aya ce babba a gare mu, inda Allah ya ga dama mu da ba a zo kanmu ba. Aya ce a gare mu anna hamalna zurriyatahum, mun ɗauki iyayensu. Kaga lafazin zurriya a nan ba za ka ce anna hamalna zurriyatahum mun ɗauki ƴaƴansu ba, dan ya ba a riga an haifi ƴaƴan ba ma tukuna ko jikokin, amma zurriyatahum a nan iyayensu dawa kakanninsu kenan. Fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun. Almuhim, lafazin zurriya ma'anarsa da tafirin jaye a cikin harshen larabci wadda da an ambace ta kuma galabatul istimali ta tabbatar da ita cikin alqur'ani shine ana amfani da shi kan 'ya'ya da jikoki, amma a wani lokaci ana amfani da shi ana nufin iyaye da kakanni. Annabi Zakariya ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya Ubangiji ka bani zurriya ta gari. Sai wannan ya nuna yin duk wanda yake son ɗa na gari tun kafin ya haihu zai rinka yin addu'a din, sannan bayan ya haihu kuma ya ci gaba da yawa yaron addu'a. Mun fahimci kafin ya haihu zai rinka yi. Anan annabi Zakariya yana cewa hablana min ladunka zurriyatan tayyiba. Sannan Allah ya lissafa hakan na ɗaya daga cikin sifofi na bayi da ake kira ibadur Rahman, wallazina yaquluna rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Suna roƙon samun ƴaƴa na gari tun kafin haihuwa. Ka roƙi Allah bani ɗa na gari, Allah bani salihin ɗa. Ba wai ka ce namiji ba, ba wai ka ce mace ba, ba wai ka ce tagwaye ba. Ya Allah bani ɗa na gari. Mace ce ɗa na gari ne, namiji ne ma ɗa na gari ne, ɗaya ne biyu ne duk ɗa na gari ne. Sai Allah ya zaɓa maka adadi ko nau'i, adadi biyu ko uku lokaci guda, ko ɗaya nau'i mace ko namiji, gwargwadon yadda hikimarsa ta zartar subhanahu wa ta'ala. Amma kai kar kai shigege, kai dai kana neman nagari. In mace ce nagari, ina amfanin ɗa namiji matuƙar ba nagari ba ne ba? Yau menene hasara idan ka sami ya mace in ta zanto saliha, mummuna, taqiya, abida, qanita, duk ita kadai? Ai ka ganin gurin ba karamar riba bace ba. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya Allah ka bani zurriya da ta gari, innaka sami'ud du'a, lalle kai mai ji ne, mai jin addu'a ne. Fanadatul mala'ikatu, sai kawai mala'iku suka kiraye shi, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, yana tsaye yana sallah a cikin masallaci ko ɗakin ibada.
Suka ce da shi anna Allah yubashshiruka bi Yahya, Ubangiji ta'ala na maka bushara da za cewa zaka haifi ɗa kuma sunansa Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, yana mai gaskata kalma daga Ubangiji. Wato shi annabi Yahya zai gaskata kalmar Allah, kalmar Allah kuma shine annabi Isa alaihi salam. Innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min, fa'aminu billahi wa rusulihi wa la taqulu thalatha intahu khairan lakum innama Allahu ilahun wahid subhanahu an yakuna lahu walad lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa kafa billahi wakila. Kalimatullahi annabi Isa kenan, musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan, kuma zai zama shugaba jagora ga mutanansa, wa hasuran, sannan mai tsara kai, ma'ana mai nesantar mata. Alhasur shine allazi la yaqrabu nisa, wanda baya kusantar mata. To amma waɗansu masu fassara sukan ce wanda baya da sha'awar mata, waɗansu kuma sukan ce a'a yana da sha'awar amma taƙawarsa ta hana shi kusantar su. To ciki wacce za ta fi dacewa da makamin nubuwa? Ba ma makami na annabta ba, wacce za ta fi dacewa da makami na salihin bawa? A ce baya da sha'awar mace kwata-kwata, shi baya da sha'awar mace. A'a, yana da sha'awa amma baya zakewa kowace sai mace ta halal. Wanne ya dace da yabo, na farko ko na biyu? Na biyun ne ya dace da yabo. Domin idan ya kasance baka da sha'awa don haka baka kusantar mace, baka da lada, baka da zunubi, ba yabo ba fallasa. Ka aibu ne ma in dai baka da sha'awa kawai aibu ne, ma'ana baka da mazakuta kenan. A wani kaulin ko limanci ba za a saka ba. Kaga a wani kaulin kaga mutum ya shiga uku. To amma idan aka ce mutum na da sha'awa amma kuma takawarsa ta hana shi ya zakkewa abin, to wannan shine yabo. To shi yasa zanto alhasur wanda yake kame kansa dangane da sha'awar ya mace, duk yadda ya sha'awa ba zai zakewa kowace ba sai mace ta halal. Wa nabiyyan min as-salihin, kuma annabi ne min as-salihin, yana cikin salihan bayi. To a nan gurin idan muka lura, hunalika da'a Zakariya rabba, a wannan lokaci kamar yadda muka ce idan mun ce zarfin zaman ne, ko a wannan wurin da'a Zakariya rabba, a wannan lokaci, lokacin da ya ga kaza, a wannan wurin, a wurin da ya ga kaza, sai wannan addu'ar ya ce kaza da kaza. Nan take fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun, sai mala'iku suka kiraye shi yana tsaye fil mihrabi. Ya nuna hunalika can zai fi dacewa da zarfin zaman ko zarfin makan? Zarfin makan. Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi, kaga fi tufidu zarfiyya, al mihrab kuma zarfin makan ne kenan. Ina fata an fahimta. Amma la yamna'u min an yakuna zarfa zamanin kadhalik, domin kullama dakhala alaiha Zakariya al mihrab wajada indaha rizqa, anna laki hadha, tace huwa min indillah yarzuqu man yasha. Hunalika, a wannan lokacin da ya ga kaza, wato sai addu'a din kenan. To amma idan mun ɗauke shi akan cewa a wannan lokacin da ya ga kaza ya addu'ar, addu'ar ta maimaitu ba so ɗaya ba, domin shigar sa wurin ta ba so ɗaya ba ne ba. Kullama da kala alaiha Zakariya al-mihraba wajada, ita kullama wato abin da ke fi da yufidu takrar, maimaituwar abu, ya shiga ya gani, ya shiga ya gani, ba ya so ɗaya ba, ba ya so biyu ba. To da ya shiga ya gani, ya shiga ya gani, duk lokacin da ya shiga sai addu'a, duk lokacin da ya shiga sai addu'a. Haka labarin yake nunawa. Ko kuma a'a, da ya shiga ya gani, da ya shiga ya gani, ya ga abin ya maimaitu, dan kila abu a karan farko ba zai baka mamaki ba. Zaka iya cewa kila wani ya miƙo mata, kila wani ya kaza, zaka kila kuma ta fito ta je ta nemo, amma ya maimaitu. Kaga zaka kiwaci sawu, kaga ba ga sawun wani ya kawo ba, ka tuntuba ya akwai wanda yake shiga wurin ta ko ya miƙa mata kaza, an ce babu. To kaga wannan dukkan wani sababi da zai sa a je a kai mata ya nema ya ga babu wani sababin, to lalle ne yanzu ya kamata ya tambaya anna laki haza. Amma a karan farko kila bai tambaya ba. Wallahu alam, zahirin larabci idan mun bi haka yake nunawa. To kaga da lokacin da abin ya kai makura shine shi sai ya gane cewa lalle wannan karama ce daga wajen Ubangiji, shine sai ya roki Ubangiji cewa Ubangiji ta'ala ya bashi da nagari, sai kuma Allah ya turo mala'iku suka ansa masa. Fana da taful mala'ikatu, waɗansu malamai suka ce a nan gurin al mala'ika wato amun urida bihi khusus, lafazin mala'ika ya shafi dukkan mala'iku, amma wanda aka ture masa wannan bishara shine Jibril alaihi salam, dan shine wakilin Allah zuwa ga annabawa. Amma baya hana cewa tare da shi akwai waɗansu mala'iku da suke rako shi a wani lokacin, amma shi ne wanda zai magana kai tsaye da annabi don isar da wahayi, sauran kuma ɗan rakiya ne. Haka na faruwa. Sai Allah ce mai
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Ubangiji ce qala rabbi, sai shi annabi Zakariya ya ce ya Ubangiji anna yakunu li gulamun, ta yaya zan sami ɗa? Wa qad balagani al-kibaru, gashi tsufa ya riga ya cin min, wa mar'ati aqir, ko matata bakarara ce wadda ba ta haihuwa, yani zatu aqrin, wato ma'abuciyar bakarara ce ba ta haihuwa. Qala sai Allah ce kazalika yaf'alu ma yasha, kazalika Allah yaf'alu ma yasha, kamar haka ne Ubangiji ta'ala ke aikata irin abin da ya so. Qala sai annabi Zakariya ce rabbi ja'al li aya, ya Ubangiji ka sanya min alama da zan gane idan matata ta samu juna biyu. Qala sai Allah ce ayatuka alla tukallima an-nasa, ayar da na sa maka alamar matarka ta samu juna biyu, ka ji ka kasa yi wa mutane magana salasata ayyamin, yini ɗaiɗai har guda uku, illa ramza, sai dai ka rinka yin nuni. Nuni waɗansu suka ce al-ishara bi shafatayn, wato nuni da labbansa, yana nuni da baki haka, amma da ya tashi magana baya iyawa. Da ya samu kansa a cikin wannan hali to matarsa ta samu juna biyu kenan, alamar da Allah ya sa masa kenan. Zai ji ya tashi magana ya kasa, sai dai ya ta nuni ko da hannu ko da baka. Shine Allah tukallimu an-nasa thalathata ayyamin illa ramza. A cikin suratu Maryam qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya, alamar shine zaka kasa yi wa mutane magana har dare guda uku. Nan an ce yini guda uku, can dare guda uku. Ayoyin ba sa cin kare da juna, tun da yini din daban dare daban, wato duka guda ukun sun faru. Kwana ukun da aka ce sun shafi daren su, sun shafi yinin su, yini guda uku, dare guda uku. Suratu Ali Imran yini guda uku, a Maryam dare guda uku, duka za su haɗu da juna, ba za ka iya magana ba, alamar matarka ta samu juna biyu kenan. Sai kuma Allah ce sawiyan, lafazin sawiyan ɗin nan hal ne, ko dai zanto hal na shi annabi Zakariya, Allah tukallima nasa, Allah tukallima nasa salasa layalin sawiya, ay halata kaunika mustawiyan fi sihhatika, kasancewar kana cikin koshin lafiya ne, ba illa bace, ba wani abu ne ya faru. Ko kuma salasa layalin sawiya, kwana uku da yini uku daidai wa daida, ba ragi ba ƙari. To amma an fi mai da shi ya zanto hal ne na shi annabi Zakariya, shine sahibul hal din. Ma'ana kwana uku da zaka yi baka yi magana ɗin nan ba, ba cuta bace, ba baibantaka ko kurantaka ce ta kama ka ba, a'a Ubangiji ta'ala ne ya sanya maka wannan dan ka gane alamar matarka ta samu juna biyu. Illa ramza, sai dai ishara kawai. Wadhkur rabbaka kaseeran, ka ambaci Ubangijinka ambato mai yawa. Wannan sai ya nuna magana ce ta mutane ba zai iya ba, amma in ya tashi zikiri zai iya yi. Da ya tashi yin zikiri sai je na yi, amma da ya tashi zai wa wani magana sai ya kasa. Wasabbih bil ashiyi wal ibkar, kai tasbihi bil ashiyi lokacin da rana ta karkata daga tsakiya ta tafi faɗuwa yamma kenan, wal ibkar da kuma lokacin da ta hudo, wato lokutan safe da lokacin yamma kenan. Ka rinka yin tasbihi a waɗannan lokuta. Sai Allah ta
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Ubangiji ta ce wa iz qalatil mala'ikatu, tunawa mutanenka lokacin da mala'iku suka ce ya Maryamu, ya ke Maryam, Inna Allaha yubashshiruki, inna Allaha tsafaki kai, lalle Ubangiji ta'ala ya zaɓe ki, wa tahharaki, ya kuma tsarkake ki, tsarkakewa hissan wa ma'anan, babu najasa ko datti tare da ke, sannan babu kazanta a cikin halayenki ko ɗabi'unki ko maganganunki ko ayyukanki, tsarkakakkiya ce ke. Shine inna Allaha tsafaki wa tahharaki wasafaki, ya zaɓe ki ala nisa'il alamin, akan sauran mata na duniya, ta fuskar yadda Ubangiji ta'ala ya kaddara ki haifi annabi cikin annabawa ta wata hanya keɓantacciya ba tare da namiji ya kusance ki ba. Ko shakka babu wannan zaɓi ne. Ya Maryam muqnuti li rabbiki, ya ke Maryam ki yi da'a ga ubangijinki, domin lafazin alqanut yana zuwa da ma'anar da'a. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin wa kanat minal qanitin. Uqnuti li rabbiki, ki yi da'a ga ubangijinki, wasjudi, ki rinka yin sujada, warka'i, ki rinka yin ruku'i ma'ar raki'ina, tare da masu ruku'i. Wato idan an ce sujuda da ruku'i yana nufin sallah kenan, an gane ko? Kamar wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baiti lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'i sujud. Ar-ruku'i da sujada akan ambace shi cikin Alqur'ani ana nufin sallah, dan haka ki sallah tare da masu sallah. Sallati zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Zalika abin da ya gabata a baya, min anba'il ghaibi, yana cikin labaru na gaibu, nuhihi ilaik, da muke yin wahayinsa zuwa gare ka. Wato ana magana da manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Baka wurin su lokacin da suka jefa alƙalin su suna masu ƙuri'a dan tantance ayyuhum, wane ne cikin su, yakfulu Maryam, zai karɓi renon na Maryamu. Wa ma kunta ladaihim iz yaktasimun, baka nan tare da su yayin da suke rigima ko suke husuma da juna. Domin lokacin da mahaifiyarta ta haife ta, sai ta ɗauke ta ta zo da ita masallacin Baitul Maqdis. A wannan lokaci almajiran Imrana suna zaune, sai ta ajiye yarinya ta ce dunakum hadhihi yatima, ku riƙe wannan jaririya, wato taku ce. Sai wannan ya ce ni ne zan rene ta, wannan ya ce ni ne zan rene ta. Sai suka yi ƙuri'a. Ƙuri'ar da suke a wancan lokaci shine wane ce ni zan rena, wane ce ni zan rena, kowa sai kawo alƙalamin sa, sai a jefa alƙalamin cikin ruwa ko cikin teku. Alƙalamin da duk wato ya nutse to bai ci ba kenan, alƙalamin da ya tsaya akan ruwa, ruwa bai ci shi ba, to ya ci kenan. To sai ya kasance da suka jefa alƙalamin su gaba ɗaya sai suka nutse cikin ruwa, alƙalamin Annabi Zakariya kuma ya tsaya akan ruwa, kaga ya nuna shine zai rene ta kenan. Shine Allah ke faɗa manzon Allah cewa abincin da ya faru gaibu ne, domin kai baka nan lokacin da abin ya faru. Yanzu ne ta hanyar wahayin Alkur'ani muke sanar da kai. Sai wannan ya nuna manzon Allah bai san gaibu ba kenan, domin kafin sanar da shi wannan din bai sani ba. Lokacin da aka saukar da Ikra, aka saukar da ya ayyuhal mudassir, aka saukar da wa anzir ashiratakal aqrabin, ai a lokacin ba a saukar da Ali Imran ba. A zaman Makka kakaf manzon Allah bai san wannan ba, har sai bayan an zo zaman Madina, bayan an yi wahayin Ali Imran, ko kuma alal akalli sai bayan lokacin da aka wahayin Ali Imran da sauran ayoyin da suke magana na Maryamu, sannan ne manzon Allah ya san wannan. Wannan ya nuna ashe ilimin gaibu abu ne da Allah yake banta da shi shi kadai. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Amma da yawa daga cikin mutane an ce annabi bai san gaibu ba, sai su ce wai an wulaƙanta annabi. To wannan ko baya nuna wulaƙanta annabi, abin da yake nunawa darjanta annabi, sannan kuma tsarkake Allah daga kishiya. Domin lokacin da kace annabi ya san gaibu, ka ɗauki wata sifa keɓantacciya ta Allah ka raba musu shi da annabi, ka sanya wa Allah kishiya kenan. Ina fata an fahimta. Da annabi na dare zai yaƙe ka kafin wani ya yaƙe ka, dan ba zai yadda ba ka sa masa kishiya. Dan in har manzon Allah ya yi faɗa ga wani mutum da ya zo ya ce masa ma sha Allahu wa shi'ita, manzon Allah ce aja'altani lillahi niddan qul ma sha Allahu wahda. Yace abin da Allah ya so kai ma ka so. Yace a zaka sanya ni in zama kishiya ga Allah? Ka ce abin da Allah ya so kawai shi kadai. Dan abin da ya so shi kadai shi ke faruwa, abin da bai so kuma baya faruwa. Menene kuma sai ka ce ni kuma na so? To kaga da wannan kalmar da jingina cewa ya san gaibu, wacce ce tafi girma? Ko shakka babu jingina cewa tafi gaibu, ta ya san gaibu tafi girma. Kenan da za a faɗe ta a gaban shi, da ya yi inkari sama da inkarin da ya yi wa mutumin da ya ce masha Allah wa shi'ita. Ina fata an fahimta. Amma abubuwa na tauhidi dole sai an bi ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah ingantattu kafin a fahimce su daidai. Allah ya ce wa ma kunta ladaihim izulquna aqlamahum Ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun. Baka tare da su lokacin da suke jefa alƙalin su suna rububin wane zai reni na Maryamu, ko baka tare da su lokacin da suke musu da juna. Kamar da cewa ma kunta bi janibil garbi iz qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin walakinna ansha'na qurunan fatatawala alaihim al-umr wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyana tatlu alaihim ayatuna walakinna kunna mursalin wa ma kunta bi janibi at-turi iz nadaina. Da waɗannan ma kunta, ma kunta, baka nan lokacin da aka yi kaza, baka nan lokacin da aka yi kaza. Ina fata an fahimta. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun. Kafin alqur'ani baka iya karatun wani littafi ba, baka iya rubuta komai ba. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Kafin ai maka wahayi baka san littafin ba, baka san ma menene shika-shikan imani ba, sai da aka maka wahayi aka sanar da kai littafi, aka sanar da kai shika-shikan imani. Ma'ana bai sani ba, bai sani ba, yana da yawa cikin alkur'ani. Hakan kuma da Allah yake faɗa, yana faɗa masa ne a matsayinsa na ilahu shi kaɗai. Yana faɗa manzon Allah lokacin da Allah faɗa manzon Allah haka ya ƙunshi abu biyu. Allah ɗin na girmama kansa da yaban kansa da cewa shi kaɗai ya san waɗancan ababen kafin annabi ya sani. Sannan kuma yana nuna fifikon annabi akan sauran mutanen. Kai na sanar ta hanyar ka ne kuma sauran za su sani. Kafin sauran su sani ka riga su sani, amma kuma kai baka sani ba sai na sanar da kai. To wannan shine mataki na ka ba kowa matsayinsa. Bari mu rufe da hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, hadisin da aka karɓo wato ainihin daga Ali bin Abi Talib, ya ce na ji manzon Allah na cewa khairu nisa'iha Maryam ibnatu Imran wa khairu nisa'iha Khadija. Mafifitan mata ita ce Maryam yar gidan Imran, wato tana ɗaya daga cikin mafifita mata. Sannan mafifitan matan al'ummata Khadija bintu Khuwailid. A wani hadisin manzon Allah ke cewa daga cikin mazaje da yawa sun samu kamala, amma daga cikin mataye ba waɗanda suka samu kamala sai waɗannan: Maryam ibnatu Imran, sannan kuma Khadija bintu Khuwailid, sannan kuma Asiya imra'atu Fir'aun. Sai kuma ya ce wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadli saridi ala sa'ir ta'am. Fifikon Nana Aisha kuwa akan sauran mata kamar fifikon as-sarid ne akan sauran dangin abinci. Lafazin as-sarid a wajen larabci, a wajen larabawa na da abu ne sananne, wani abu ne mai kama da tuwo, amma zai mun fassara shi da tuwo ai ba burgewa, tunda kowa ya san ba tuwo ne mafi kayace ba cikin abinci ko babu. Sai dai kawai mu ce a wancan lokacin wani abu mai suna sarid wanda yayi kama da tuwo amma ba tuwo ba ne ba, lalle yana da fifiko akan sauran dangin abinci. To haka ummuna Aisha take da fifiko akan sauran mata. Dan haka dai hadisai sun nuna falalan Maryam da falalan Asiya da falalan Khadija bintu Khuwailid da kuma falalar wato ainihin Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma falalar Aisha. Sannan kuma sai ummahatul mu'minin su a jumlace a dunkule kenan su kuma, ina fata an fahimta. Amma mafifita mata a duniya su ne waɗannan guda hudun, wato Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, da Asiya matar Fir'aun, da Khadija bintu Khuwailid farkon mata da Annabi ya aura a duniya, sannan kuma da Fatima yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da ummuna Aisha bintu Abubakar As-Siddiqa bintu Siddiq. Amma in ka tambaye ni cikin su biyar din wace ta fi wata falala, sai in ce da kai ban sani ba. Hadisi ya kawo su a jumlace amma bai jera su ba, ya ce kuma wance ita ce tafi wance, ita ce tafi wance, amma ya nuna in dai kamala ne cikin mata waɗannan su ne kamalallu. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya shafe mana. Gobe idan Allah ya kai mu da safe za mu fara tafsiri da mata ƙarfe 10:30 lokacin farawa, 12 daidai lokacin tashi, daga gobe idan Allah ya kai mu talata. Wassalamu alaikum.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن